To shi wannan hadisin dai wanda ya zo a mazaunin hadisi na huɗu, shi ma dai daga Aba Hurairata ɗin ne, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, za ta wadda ahadukum, yayin da waninku ya zo yin alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya wani ruwa a hancinsa, ma'ana yana nufin shaƙa ruwa, summa liyastansir, sannan ya faci. Ya ce wa manista jimara, dukkan kuma wanda zai yi tsarki na hoge, shine ma'ana istijmari kenan ko, to fal yutir, ya yi shi wutiri, ma'ana in ya wuce ɗaya to ya kai uku, in ya wuce uku ya zama uku bai gama ɗauke abin ba to ya kai biyar, da abin da ya kama da wannan. Ya sake cewa wai zasta ya kaza ahadukum min naumihi, yayin da waninku ya farka daga baccinsa, falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i, ya wanke hannayensa biyu tun kafin ya shigar da su cikin ƙwarya, salasan, wankewa sau uku. Fa inna ahadukum, domin kowanne daga cikin ku, ai la yadri aina batariya da bai san ina hannunsa ya kwana ba, tunda wani zai zama yana bacci wai ya sa hannunsa ko cikin wandonsa ko wani abu ne da abin da ya kama da wannan, kaga zai wuya taɓa wani abu wanda ba daidai ba. Wa fi lafzi muslimin, a cikin wata ruwaya, wani lafazi da ya zo cikin Sahihul Muslim kuma, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya shaƙa ruwa bimin kharaihi, a ƙofofin hancinsa guda biyu. Falyastan shik minal ma'i ɗin zaka ɗauko tukunna, ya shaƙa wani abu na ruwa bimin kharaihi, a ƙofofin hancinsa biyu. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma shi ma ya ce, man tawadda, a duk wanda ya zo yin alwala, falyastansir, ma'ana ya face, ya shaƙa kenan ya face. Ni da aka ce a face to kaga ai an shaƙa ko kuma akwai wani abu dama a hancin wannan kenan. To sai shi wannan hadisi da ya zo a ma'anar na shida, shi ma dai daga Aba Hurairah ta ɗin dai, ya ce lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imil lazi la yajri summa yagtasilu fihi, kada wani ya yi fitsari a cikin ruwan da baya gudana, wanda baya tafiya, tsayayyen ruwa, kuma sannan yayi wanka cikinsa. To kenan idan ruwan yana tafiya babu laifi za a iya yi? To in ya tafi a nan, in ya je wani wajen kuma ya tsayewa zai yi, kuma su ma na iya yiwa a samu kuma 'yan adam ko wasu halittu masu kama da 'yan adam wanda za su yi amfani da shi. Ko kuma ko tsayayyen ne, idan mutum ba wankan zai yi a ciki ba babu laifi ya yi. To idan shi ba wanka zai yi a ciki ba sai ya fitsari a ciki, to ai akwai wanda shi kuma wankan ne kaɗai zai kawo shi ko kuma sha. To kaga dai akwai abun dubawa a ciki. Tare da cewa ya ce a cikin lafazin da ya zo cikin Sahihul Muslim shi kuma cewa ya la ya tasilu ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun, kada waninku yayi wanka a ruwa mazauni kuma alhalin yana da janaba, ya zama wankan janaba ne zai yi. To shi ma tambayar kenan, idan ba wankan janaba ba ne za a iya yi.